Amma da sauran kallo rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 132. 132 tana da kishi na farko da kuma kashi na biyu, wanda za a sake su a lokaci ɗaya. Kuma taken wannan fitowa guda biyu shine harkar ilimi a jihar Katsina ta shiga 16. Zan gaya muku menene 16. Sannan biye da wannan fitowa akwai fitowa ta 133, wadda ke da taken gwamnatin Mustapha Inuwa da su Masari, mahaukaciya alamar tambaya, azzaluma alamar tambaya, macuciya alamar tambaya, mahaukaciya alamar tambaya, mayaudariya alamar tambaya, ko maƙaryaciya ce ko duka. Wannan shine shi na 33. Shi da kuma na 134 zai ke yana taken wace ƙwaƙwalwa za ka zaɓa ma ɗanka. Akwai ƙwaƙwale guda 13 na kyauta. Ɗanka na buƙata a cire mai ƙwaƙwalwa a sa mai ɗaya daga ciki. Wace ƙwaƙwalwa za ka zaɓa ma ɗanka? Amma kafin nan ga saƙonni. Saƙo na farko shine ana taima mutane ƙaryar banza cewa a makarantun kwana ana ci da yara. Ina da rahoton Mustapha Inuwa da ya nuna biliyoyin da ake kashewa akan ci da yara. Amma dai iyayen yara wanda 'ya'yan kuke makarantun kwana a jihar Katsina, boni. Saboda wallahi shi da 'yan makarantar nan na neman ya gagara yanzu. Yanzu maganar da ake yi, babu ko kwabo da aka ba kowane principal tun da aka koma wannan term ɗin, tun da aka koma bashi ake ciwowa. Principal ke cin bashi, kowane principal shi ke cin bashi ko a banki ko a uwa ko a abokan arziki, ya ci da yara da fatan in an samu kuɗi za a maida masa. Wannan ba shi ba ne alkawarin da aka yi. Wai 'yan makarantar da aka gagara a ci da su, shine aka ɗauko karnukan da za su riƙa kula da su, suna gadin su, wanda abincin karnukan, abin da ake kashe makarnukan ya fi abin da ake kashewa wajen ciyar da yaran nan. Sannan ita kanta makarantu gaba ɗaya na jihar Katsina, makarantu gaba ɗaya, da na kwanan da na je ka dawon, da tsofaffin da sababbin, gaba ɗayansu kuɗin da ake badawa na gudanar da makaranta na yau da kullum, wanda ake ce running cost, wallahi tun watan 12 na shekarar da ya wuce ba a ƙara ba da kokobo ba. Lokacin Ibrahim Shema, dama ana cewa kada Allah ya kawo ranar yabo, akwai principal da ake ba 300,000, akwai wanda ake ba 200,000, akwai mai 100,000, akwai mai 50,000. Ya danganta da girman makaranta da yawan ɗalibai. Wannan gwamnatin ta Masari ta yanke kuɗin nan gaba ɗaya, ta yanke da fiye da kishi 80 bisa ɗari, kuma sauran ma sun gagara badawa. Haka ake yi, principal ya je ya roƙo can, ya yi 'yan murya can, alli sai an yi 'yan murya. Ya za a ka gudanar da makarantu babu kuɗin gudanarwa na yau da kullum? Kai, ofisoshin jihar Katsina, duk wani ofis na jihar Katsina yanzu na gwamnati, Imprest shi ma kuɗin gudanarwa na yau da kullum, yau wata 4 ba a ba da ko kwabo ba. Sannan abin mamaki, gwamnati da kanta ta fito ta ce daga yau Laraba, Alhamis, Juma'a, kowane uba ko kuma kowace uwa ko kuma kowane mai riƙon yaro ko yarinya da yake so ɗansa ko ‘yarsa ta zana WAEC ko NECO ko NABTEB, su je su biya kuɗi, gwamnati ba za ta biya ba. Wallahi ba za ta biya ba. Kowa ya san haka. Ba za a biya kuɗin WAEC da NECO da NABTEB bana, gwamnati ba za ta biya ba. Saboda ne babu kuɗi, babu kuɗi, an talauce, an kai ƙarshe, babu kuɗi wallahi. Wai kuma a wannan halin muke ciki, kishi 70% na dukkan makarantun ƙauyuka ƙasa ake zaune. Ina da sunayen makarantu, ina da hotunansu, ina da bidiyo ɗinsu. Amma wai a cikin irin wannan badakalar, a cikin wannan halin, a cikin garin Katsina yanzu ga makarantu nan bila adadin, wasu ko windo babu, ƙasa ake zama, da darduma yara ke zuwa makaranta su zauna ƙasa, wasu su je da block, wasu su je da tabarma. Amma cikin irin wannan halin, wai saboda rashin kunya da renin wayo, 24 ga wannan wata da ya wuce na ne, wai sai Ɗanja Educational Development, Ɗanja Educational Development Association suka baiwa Masari wai lambar yabo saboda inganta ilimi da ya yi. Wallahi ba a taɓa yi mutane wa irin wannan halin ba. Renin wayo aka ja shi kuma ya je aka yi ta yaba masa, aka yi ta kwaɗa masa kirari, aka ɗauko lambar yabo aka basa, wai ya inganta ilimi. Wallahi Yakubu Nuhu Ɗanja, kai kwamishinan lahiya, kai ne shugaban wannan ƙungiya ta Ɗanja Education Development Association, wallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi kuma na tabbatar da baka yi shawara ba, ba ka ma yaushe rabanka da Ɗanja. In ma ka je, yaushe rabanka da ka zaga, inda ka zaga ka ga Government Day Secondary School Ɗanja, ko da ka ga halin da Tandama Primary School Ɗanja take, ko da ka da muka je unguwar Agege Primary School, ko da hankalinka ya ja ka je Majema Primary School Ɗanja, ko Sabon Gari Primary School, ko Dr. Sani Abu Primary School, ko Makwalla Primary School, ko Girls Primary School Ɗanja, ko Ɗanja Model Primary School, ko GRBSSS, wallahi billahi da ba za ka yi wannan gangancin ba ka ba Masari lambar yabo. Da ka je waɗannan makarantun, na kaɗan daga cikin makarantun da ko aladu ba za su yi karatu a ciki ba, kuma a mazaɓarka, kuma a mahaifarka, kuma a ƙauyenka, makarantu sun yi raga-raga, amma ka zo ka ba gwamna lambar yabo, ka yi jagoranci, ƙungiyarku ta Ɗanja Education Development ta yi jagoranci, an ba shi lambar yabo. Kai da Allah, kuma ku da Allah, kai da ka anshi wannan lambar yabo, da kai da ƙungiyar ka kai jagorancin ba da wannan lambar yabo, kun san ba gaskiya ba ne ba. Wallahi tallahi mutanen ƙaramar hukumar Ɗanja sun bakku da fitowar rana da faɗuwarta, kuma za ku girbi abin da kuka dasa. Sai shirin nan, don Allah mutane, zan bi abin nan a hankalin, so nake ku bi ni sau da ƙafa. Kwanaki fitowa ta 131 na ba ku labarin cewa akwai wata ma'aikata wadda babu ita, fatalwar ma'aikata, ghost ministry, ghost government department, ghost agency, wadda ce babu ita, amma an tana da asusun ajiya a wani banki, an samu asusun ajiyan nan biliyan 13 da wani abu. To mu fara na ɗaya, ku ɗauki biro ku rubuta account mai lamba 000548999.
10 Access Bank. Idan kun buga za ku ga Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs shi ne babban account ɗinsu. Kuma a cikin account ɗin nan ya zuwa yanzu kuɗi fiye da biliyan 328 daga watan 5, daga watan 6 na shekara 2015 zuwa watan 6, zuwa watan 4 na shekara ta 2021, kuɗi fiye da biliyan 328 sun shiga cikin wannan account. Bayan ma'aikatan ta ƙananan hukumomi gaba ɗayanta ma'aikatanta ba su kai 70 ba, gaba ɗaya bajet ɗinsu a shekara bai kai miliyan 200 ba, amma ga kuɗaɗe nan fiye da biliyan 328 sun shiga ciki. Kuɗaɗen waye? Kuɗaɗen ƙananan hukumomi 34. To sai kuma ku ɗauki wannan account ɗin, account mai lamba 17510942224, Skye Bank. Za ku ga Katsina State Primary Education Board. Kowa dai ya san yadda ake yanzu, babu Katsina State Primary Education Board, babu shi, amma za mu ci gaba. Wannan account ɗin na Skye Bank, daga account ɗin Ministry for Local Government wanda na gaya muku na farko, an ɗauki kuɗi daga 5 ga watan 5 zuwa na shekara ta 2016, da 5 ga watan 5 shekara ta 2016 zuwa 26 ga watan 6 shekara ta 2019, sau 30 an cire kuɗi daga akawun ɗin ma'aikatar ƙananan hukumomi wanda ke Access Bank, an zuba ma wannan akawun wanda adadinsa shine biliyan 33 da dubu 720 da naira 855 da dubu 855 da naira 763 da kobo 33. Yaya aka yi zubin? Ga yadda yake: 5 ga watan Mai zuwa 23 ga watan Disamba shekara ta 2016, an cire biliyan 6 da miliyan da dubu da miliyan 428 da dubu 917 da naira 463 da kuma 75. 26 ga watan Januwari zuwa 21 ga watan Disamba 2017, an cire biliyan 16 da dubu ɗari da miliyan 330 da 25 da dubu 150 da naira 234 da kobo 75. 25 ga watan Januwari zuwa 25 ga watan April shekara ta 2018, an cire kuɗi biliyan 5 da miliyan 912 da dubu 292 da naira 851 da kuma 73. 12 ga watan Fabrairu zuwa 26 ga watan June 2019, an cire biliyan 3 da miliyan 54 da dubu 472 da naira 434 da kobo 12. In ka haɗa zai baka wannan adadi biliyan 33 da dubu da miliyan 720 da dubu 855 da naira 763 da kobo 33. Abin tambaya ta farko shine, shekara ta 2016 da 18 da 19, biliyan 6, biliyan 5, biliyan 5. Amma shekara ta 2017 Biliyan 16 aka samu wannan account ɗin. To sai mu ci gaba daga wannan account ɗin kuma na Skye Bank, 1751094224, wanda babu je cibiyar nan. Me yasa na ce babu? Wa'annan su ne kasafin kuɗin jihar Katsina gaba ɗaya. Gashi 2020 ina da shi, 2019 ina da shi, 2018 gashi, 2017, 2016, duk ina da kasafin tsarin kuɗi. A cikin wannan kasafin tsarin kuɗi, duk wata ma'aikata da aka ce akwai ta, dole ta fito a cikin wannan kasafin tsarin kuɗi tun daga shekara ta 2016 har ya zuwa shekara ta 2021. Ga kasafin kuɗin jihar Katsina gaba ɗaya wanda doka ce, babu inda aka ce ga wani abu shi Primary Education Board, babu shi. Amma daga wannan akawun ɗin fatalwa na Primary Education Board da ke Skye Bank, ku saurara ku ji abin da ya faru. Daga 2 ga watan Julai, watan bakwai, wata ɗaya bayan wannan gwamnatin ta Masari ta zo Mai, June, wata biyu, 2 ga watan Julai shekara ta 2015 zuwa 16 ga watan huɗu shekara ta 2019, a kishi 32, sau 32 an cire kuɗi daga wannan Skye Bank ɗin an samu akawun ɗin su beb. Nawa aka samu ta? Biliyan 12 da miliyan 983 da dubu 140 da naira 256 da kobo 78 daga akawun ɗin Katsina State Primary Education Board wanda babu shi, an ciro kuɗi an zuba akawun ɗin su beb. Sau 32 aka zuba kuɗin nan, adadinsu biliyan 12 da miliyan 983 da dubu 140 da naira 256 da kwabo 78. Sai aka sake ɗiba kuɗin nan da gare shi akan ɗin Primary Education Board, board ɗin da babu shi, sai aka ɗauki kuɗi sai aka sake maida ma ma'aikatar ƙananan hukumomi mai akawun 0005489910. Sai aka sake ɗauka kuɗin daga wannan Skye Bank, dama kuɗin daga ministry suka zo, sai aka sake ɗauka biliyan 8 da miliyan 458 da dubu 449 da naira 561 da kobo 10. Sau 14 aka zuba kuɗin nan. Yaya suna kuɗin nan? Special project, ayyuka na musamman ne za a yi wanda kasafin kuɗi bai tanada ba, babu shi a kasafin kuɗi. Ba inda wani special project ke ƙarƙashin kasafin kuɗi na ma'aikatar ƙananan hukumomi, babu shi. Amma an cire kuɗi biliyan 8 daga wannan fatalwar account aka maido ma'aikatar ƙananan hukumomi. Sai ina kuma aka sake koma wannan account na Skye Bank, aka cire kuɗi aka sa mawa ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina, Ministry for Education, ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina. Me za ta yi da shi? Kuma wannan kuɗin ma'aikatar ilimi cash aka ɗauke su. Nawa?
Miliyan 332,623,477 da kobo 94. Sau uku aka ci wannan kuɗi aka ba ma'aikatar ilimi. Me za ka da su? Wai overhead cost. Overhead cost aka ɗauko daga kuɗin ƙananan hukumomi aka bai wa ma'aikatar ilimi. Wani abu sai Katsina, wannan abu sai gwamnatin Masari wallahi. Aka sake koma wannan account na Skye Bank tsakanin 9 ga watan 11 shekara ta 2016 zuwa 21 ga watan 8 shekara ta 2020, aka cire miliyan 186,016 da naira 235 da kobo 81. Sau 37 aka cire wannan kuɗi. Wa aka ba? Wai Interswitch. Idan ka diba kasafin kuɗi na ƙananan hukumomi da kasafin kuɗi na jihar Katsina, gaba ɗayansu ga su a gabana, ba inda wani suna Interswitch ya fito. Abun burgewa shine kuɗin nan cire su aka yi, kuɗi tsantsagariya cire su aka yi. Interswitch kamfani ne wanda ke harkar sadarwa tsakanin wane da wane, tsakanin wance da wance ta hanyar intanet. Ba inda aka nuna akwai wannan dangantaka, amma an cire kuɗi cash da sunan Interswitch miliyan 186 daga wannan dai akawun mai fatalwa. Sannan abin burgewa, sai aka cire kuɗi daga wannan akawun na Skye Bank, wai aka ba Katsina State Science and Technical Board miliyan 326. Me za a yi? Running cost. Menene dangantakar kuɗin ƙananan hukumomi da Science and Technical Board? Kamar ka tambaya ne, menene dangantakar ƙara kuɗin mai ko yin hanya ga rayuwar kifi a cikin ruwa? In ka shekara biliyan kana ƙara kuɗin mai, fetur ko gas ko kananzir, ba ta shafi kifi ba wanda ke cikin ruwa. In ka shekara shimfiɗa hanya daga nan zuwa Ingila, ba abin da haɗa kifi da ita, ba abin da ya haɗa ɗaukar kuɗin ƙananan hukumomi a baiwa ma'aikatar ilimi ko a baiwa wai Science and Technical Board a matsayin kuɗinsu na gudanarwa na yau da kullum. Kun ga takardun nan, duk wannan kuɗin da aka cire ɗaya bayan ɗaya, ga kuɗin da aka shigar gaba ɗaya wanda aka ciro da ƙananan hukumomi, ma'aikatar ƙananan hukumi, aka baiwa wannan fatalwar board wanda babu shi, da yadda aka cire aka baiwa su da yadda aka ba ma'aikatar ilimi, da yadda aka ba Interswitch, da yadda aka ba Science and Technical Board, duk ga suna a hannu. Wai irin wannan gwamnatin ce ke cewa tana so ta zauna lafiya? Billahi allazi la ilaha illa huwa, da irin wannan zaluncin da yaudara da ƙarya da cuta, har abada gwamnatin Masari ba ki zama lafiya, har abada. Wannan fitowa ta 132 kishin farko ne. A kishi na biyu, ci gaba da wannan magana ce. A kashi na biyu, ci gaba da wannan magana ce ta cire kuɗi fiye da biliyan 33 daga ma'aikatar ƙananan hukumomi ƙarƙashin gwajo-gwajo yanzu, aka sanya a cikin wata ma'aikata wai ita Katsina State Primary Education Board da babu ita yanzu, aka riƙa zuba kuɗi.
A ne masu kisa na gilla, na ƙeta, na zalunci da sunan ilimi, bayan kowa ya sani, wallahi kowa ya sani a jihar Katsina cewa ilimi ya kai gwiwa. Makarantun sakandare sun mutu, firamare sun mutu, ko ina ya mutu, babu running cost, ba overhead cost, ba kuɗin cin ɗalibai, ba kuɗin scholarship, ba kuɗin biyan WAEC, ba kuɗin biyan NABTEB, ba kuɗin biyan NECO. Kai, malaman da suka yi marking na qualifying, malaman da suka yi marking na qualifying, da waɗanda suka yi invigilating, da waɗanda suka yi supervising, wallahi yau kwana 60 kuɗin sun gagara. Za ku cikakken bayani a fitowa ta biyu ta wannan shiri. Daga ƙarshe, ya Allah, bayinka wa'anda suke mulkin jihar Katsina yanzu, da wa'anda ke sarrafa dukiyar bayan jihar Katsina yanzu, da wa'anda suke kai komo tsakankaninsu, ya Ubangiji Allah, da wa'anda ke musu barkwanci, da wa'anda ke musu kirari, da wa'anda ke musu tumasanci, ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin nan ne, suna kwangilolin nan ne bayyane da ɓoye, suna tumasancin nan ne bisa ga gaskiya, bisa ga kyautatawa, bisa ga amana, bisa ga sanin ya kamata, bisa ga adalci, bisa ga ihsani, Allah ka fi kowa sanin haka. In haka ya kasance, Allah ka taimake su a cikin mulkinsu, ka ƙarfafa su a cikin mulkinsu, ka yassare musu, ka falla musu, ka haskaka musu, ka ƙarfafa su a cikin mulkinsu. Ya Allah, ka kawar da kanka daga manya-manya da ƙanana-ƙananan kurakuransu. Kuma ya Allah, ka shigar da su aljanna ka fiddo su a sanadiyar wannan mulki da suke yi, in suna yi ne akan adalci, ko kuma wannan kwangiloli ko sarrafa dukiyoyin nan. Amma Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin nan ne, suna kwangilolin nan ne, suna tumasancin nan ne bisa ga yaudara da ƙarya da cuta da cin amana da sama da faɗi, Allah ka fi kowa sanin haka. In haka ya kasance, Allah, mun kawo kuka game da su, ka saurare mu. Mun kawo ƙararsu wurinka, ka saurare mu. Mun kawo kuka, ka share mana hawayenmu. In sun fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsu, Allah ka fi ƙarfin kowa, Allah ka fi ƙarfin komi. Ya Ubangiji Allah, doron mulkin da suka hau suna wannan ta'asa, Allah, mulkin na daga cikin ni'imomin ka kai ba da su. Allah, ka ƙwace wannan mulki daga hannunsu, ka fizge, ka amshe. Idan ka amshe, ka fizge, ka ƙwace, Allah ka mai da mulkin nan a hannun bayan ka wanda su shimfiɗa adalci a doron ƙasa. Su kuma ya Allah, ka ɗaga su duniya gaba ɗaya ta gansu, ta san su, ta fahimce su, ta gane su, amma ka saukar da su a matsayin ƙasƙantattu, wulaƙantattu, muzantattu. Ya Ubangiji Allah, ka jarrabe su da ciwo na hauka, da ciwo na hawan jini, da ciwo na ciwon siga, da ciwo na leukemia. Allah, ka jarrabe su da ciwo na kuturta da makanta. Allah, ka bebantar da su, Allah, ka kuruntar da su. Allah, ka aiko musu da ibtila'i bayan ibtila'i, firgici bayan firgici, fargaba bayan fargaba, tsoro bayan tsoro, tashin hankali bayan tashin hankali, ƙasƙanci bayan ƙasƙanci, muzanci bayan muzanci, jin kunya bayan jin kunya, wahala bayan wahala. Allah, ka tada masa hankali da safe, da rana, da yamma, da daddare, da tsakar dare, da asuba. Ubangiji Allah, ka sai mummunar gaba tsakankaninsu, ka sanya guba ta ƙiyayya tsakankaninsu, ka farraka su, ka hana masu fahimtar juna, ka hana masu kwanciyar hankali. Sirrin da suke ɓoye-ɓoye, manya-manya da ƙanana-ƙanana, Allah ka bayyana wannan sirri a bayyana jama'a, kowa ya gane cewa mai wadara ne, macuta ne, maƙaryata ne. Domin girman zatin kai Allah, domin girman alƙur'anin kai Allah, albarkacin matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wurin kai Allah. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan Wa kafa Allahu al-mu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati sai bayyana. Amma da sauran kallo rana da mati sai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, kamar ni alkawari, wannan ita ce fitowa ta 132, amma kashi na biyu. Kashi na biyu, fitowa ta 132, wanda aka yi mataken harkar ilimi a jihar Katsina ta shiga 16. Mun ba ku cikakken bayani na abubuwan da suka biyo baya a fitowa ta 132 kashi na biyu. Kashi na ɗaya. A kashi na biyu za mu ci gaba mu ɗora akan inda muka tsaya. Amma kafin nan ga saƙonni. Shi kenan, ƙarya ta zama ɓargo na wannan gwamnatin ta Masari. Sati 2 da wuce aka rawaito cewa gwamnatin jihar Katsina ta kashe miliyan 169 da dubu ɗari wajen gyaran gidan Katsina a Abuja. Kwatsam jiya sai kunya ta bayyana. Sai abin da aka kashe ya tabbata cewa an kashe miliyan 362 da dubu 200 wajen gyara, ba ginawa ba, wajen gyaran Katsina Abuja House. Wannan gwamnatin fashe ta kashe fiye da miliyan 500 wajen gyaran gidan hutawa na gwamna da ke ina, da ke Legas. Wannan gwamnatin ci fa take ƙara kushe kuɗi miliyan 362 da dubu ɗari wajen gyaran gidan Katsina wanda ke Abuja. A lokacin da yara ke zaune ƙasa a makarantu akasarinsu, a lokacin da babu ruwa a akasarin jihar Katsina, a lokacin da babu hanyoyi, a lokacin da an kasa biyan albashi a cikin natsuwa sai an saka makami, a lokacin da aka kasa biyan kuɗin yan gratuity, a lokacin da aka kasa kaza, aka kasa kaza, aka kasa kaza, wai a lokacin da ake zuwa ana kasa irin wannan kuɗin. Sannan ka kira wa'annan wai shugabanni masu hankali. Ashe hankali yana da sikeli, ana ɗora hankali akan sikeli a ga nauyinsa. Daɗin abin dai gobe na da saurin zuwa, kuma katin zaɓe na nan duk mun riƙe mun fito da shi, za mu mai da biki insha Allah. Na biyu, muna nan dai muna ƙara jira a ba mu ansa ko daga Subeb ko daga gidan gwamnatin Masari. Menene dangantakar Subeb da kamfanin giya na Nigerian Breweries, wanda ta kai ga kamfanin nan ya zuba kuɗaɗe fiye da miliyan 25 a cikin account na Subeb? Muna so a gaya mana, shin hukumar Subeb ta zuba jari ne a kamfanin giya na Nigerian Brewery an fara samun riba? Koko talauci ya kai ga talauci, kamfanin giya ya fara kawo mu Katsina ɗauki? Koko akwai abin da ake ɓoye mana? Muna nan muna jiran ansa. Shikenan, sai a jihar Katsina ne kaɗai za ka sa mutane aiki, ka sa ɗan kwangila aiki ya yi ya gama ka ƙi biyan shi.
Ma'aikacin gwamnati ya gama aiki bayan shekara 35, ka ritsa ido ka ƙi biyansa. A cire kuɗin taki a ƙi sayan takin nan. To ta ma kai ga malaman makaranta, malamai wanda ke hannu baka hannu ƙwarya a albashinsu, ka sa su aiki a jihar Katsina, ka ƙi biyansu Masari. Me ya faru? Yaran 78,800 suka rubuta jarabawa qualifying, 67,011 suka ci jarabawan nan. Amma wallahi tsakanin Associate Professor Badamasi da Audu Musa Dankama da Director Schools MT, sai suka yanke wannan adadin yara su 67,011 wa'anda sun ci jarabawan nan, sai aka maida 11,780 su aka kai ma gwamna cewa wannan su ne za a iya biya ma kuɗin WAEC ko NECO. Wallahi wa'annan yaran ba su faɗi ba, an kada su ne don ba za a iya masu kuɗin WAEC ba. Sai Allah ya yi nashi. Duk da wannan 11,000 da aka ce su za a biya mawa da 780, sai ga gwamnati ta fito ran Litinin ta ce ana ta bi duk an gaya mu iyaye, gwamnati ba ta da kuɗin biyan kuɗin WAEC da NECO. Saboda haka kowane uba, kowace uwa, kowane mariƙi, kowace mariƙiya, kowace uwa ta nemo kuɗi ta biya, ko ya nemo kuɗi ya biya, ko su nemo kuɗi su biya kuɗin WAEC da NECO da NABTEB. Wannan shekarar gwamnati ba za ta biya ba. Dama wancan sai da aka yi ƙaƙara ƙaƙara, sai da aka kai ruwa rana sannan aka biya. To wannan an fito ƙwaro-ƙwaro an ce babu kuɗin biya. Banda wannan, duk malamin da ya yi makin jarabawar wannan qualifying, da duk wani invigilator, da duk wani supervisor, yau kwana 60 da gamawa, sisin kwabo an ƙi biyansu. Irin wannan ƙananan hakkokin da ake gani su ne ke kawo babban tashin hankali a jihar Katsina, su ke kawo ma gwamnati rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali, su ke kawo ma gwamnati firgici da fargaba da tashin hankali. Wa'annan malaman ko ba su yi Allah isa ba, wallahi sai Allah ya nuna ma gwamnati masa da cewa za ka iya komi ka zo na lafiya banda zalunci. Wannan zalunci ne, an zalunci yara sun rubuta jarabawa an ce ba su ci ba. An zalunci malamai sun yi makin, sun yi supervision, sun yi bidiyatin, an ƙi biyan su. An zalunci iyayen yara, an tilasta cikin kwana 3 yau sai dai ka nemo kuɗi 15,000. Wallahi akwai ƙauyen da in ka tara ƙauyen gaba ɗaya gaba ɗaya da wuya ka samu 15,000 ɗin. A ƙasa sai dai a je a sai da akuya in akwai, ko a sai da kaza, ko a sai da ƙwai. Amma an ce ma iyayen su 78,800, kowa ya je ya nemo kuɗin jarabawa ya biya. Kuma daga nan zuwa Juma'a za a rufe. Ba mamaki bana sai wanda Allah ya taimaka a cikin yaran makaranta za su iya rubuta jarabawa WAEC da NECO don kuɗin babu su. Talauci ake naka a Katsina, mahaukacin talauci. Za ga talauci na tafiya da ƙafa, kana ganin shi yana ganin ka. In ka ji jihar Katsina yanzu, wallahi wanda kai wata 5 ko 6 ba gani ba, in ka gan shi kai ka ce daga fagen daga na yaƙi ya fito, ya rame, ya fita hayyacinsa, ya firgice. Yau a jihar Katsina wanda ya fi ƙarfin naira 100,000 shekara 5 da ta wuce, yau naira 500 idan ka bashi murna yake yi. An talauta mutane da mutuncinsu, an ƙasƙanta da mutane da mutuncinsu, an mai da akasarin mutane 'yan tumasanci, 'yan jagaliyar siyasa, 'yan maula, maroƙa. Suna ji suna gani ana abin da ba daidai ba, wallahi ba su iya magana. Na uku, fitowa ta 131, na ga muku cewa ana nan za a ba da jingina ta stadium ɗin Karkanda da kuma sakatariyar na Katsina. Na san da yawa sun ci cewa wannan mahadin ya cika labari, ga ya dai ya tabbata yanzu kowa ya sani a Katsina An jinginar da stadium. Kai mai kallo, in kana son ka san an jinginar, yau ka tafi stadium ka ce za ka shiga, ba ka shiga. An ba wani banki jinginar wannan stadium. Saura secretariat, saura Katsina House da aka yi wannan kwaskwariman na gyara. Ai in ka kare na sun suna takalmi ɗauka zai yi da kaga ana inganta ƙaddarar gwamnati, jingina aka nufa. Saura gidan gwamnati da ke Abuja, da ke Lagos, gidan gwamnati na gwamnati shi ma a saurara. Haka za a yi tabi a jinginar da wannan, a jinginar da wannan, sai an kai ga an farka ba abin da za a jinginar wani abu sai gwamnatin Masari a jihar Katsina. Wallahi ni ina da yaƙinin cewa in dai haka za a tafi har zuwa ƙarshen shekara ta 2023, to sai an farka a ce ma principal, kai e ka nemi banki ka jingina da makarantar nan ka ci gaba gudanar da ita. Sai an jingina da ginin asibiti. Hanya inda za a samu sai an jinginar wani e banki mu ba ku jinginar daga kaza zuwa kaza na hanya, ku kuma ku zo ku sa toll gate ku riƙa ansa kuɗi har sai kun mai da kuɗin ku. Ina tsoron kar a kai ga haka, amma alamomi sun nuna sai an kai ga haka. Na huɗu, tambaya ce, akwai wani wajen cin abinci da shan kaya na daɗi mai suna Binaf, yana na Abuja Crescent a layout na Katsina. Wannan wurin fa ba wuri ba ne na commercial, wuri ne wanda aka tanade shi don yin gidajen zama ba yin kasuwanci ba. Makwabcin wannan wuri, Kabir Mashasha, ya kai ƙara lokacin da ake ginin wannan wuri, ya gaya ma DPO, kuma ya je Kubja ya kai ƙara, ya ce wannan wurin kafin a fara gini kusa da shi yake, ‘yan iska na taruwa a wurin nan. Ya kai ƙara, GM na Kubda ya zo da kansa a wurin nan ya ce kar a yi aikin nan. Amma da yake wurin nan mallakin Muhsin ne, ɗan Mustapha Inuwa, burkai na mai ci ma da rumfa. Aka ce a ci gaba da gini ba abin da za a yi. Muhsin ya gina wurin nan, ana harka ta kasuwanci a wurin nan, a tsakiyar inda gidaje ne na mutane, kuma ba abin da za a yi matuƙar Mustapha na nan wurin. Saboda me? Gwamnati ce ta Mustapha da su Masari. Mustapha gefe guda da Masar da kowa gefe guda, kuma yarin jaye su ya fi ƙarfinsu. A in ba kun fi ƙarfi ba, ba za a farka a ce hukumar zaɓe ta ce ba ta ɗaga ƙafa cewa a fara kamfen na siyasa ba. Amma ga Mustapha nan a gidan gwamnati yake an san baƙi masu mubaya'a, a gidansa baƙi masu mubaya'a, a talabijin baƙi masu mubaya'a, a intanet baƙi masu mubaya'a. Masari bai mai komi don wallahi ya fi ƙarfin Masari. Ni dai na ce akwai wani abin da ke tsakanin Masari da Mustapha wanda Allah kaɗai ya sani, wanda ke hana Masari ko ya hana Masari ɗaukan matakan korar Mustapha. Duk abin da ya kama, duk abin da za a yi na kora da kaiwa gaban kotu, Mustapha Inuwa ya yi ma wannan gwamnatin, an kasa korarsa bare a gurfan da shi gaban kotu. Wannan abin da ake boyo, insha Allah ko ba daɗe ko ba jima, wallahi sai ya bayyana. Muhsin ya je ya koyo kasuwanci mai kyau a London, ya yi karatu mai inganci a London, amma 'ya'yanku suna nan ya koya karatun sai da shawarma, ya iya kasuwancin sai da shawarma ya koyo, da sai da pizza, da sai da coffee, da sai da cheese, da sai da Chapman, da sai da cocktail. Amma 'ya'yanku suna nan abin da suka kware saboda talauci shine sai da awara, da sai da soyayya fara, da zoɓo, da kunun zaƙi, da bazan ƙwaila. Iyakar abin da aka bar 'ya'yanku su yi kenan.
Saboda ba a son su yi nisa, su ji daɗi, su yi karatu. So ake yadda kuke ma jami'an gwamnatin Masari bauta yanzu, yadda aka maida ku kamar bayi mutanen jihar Katsina akasari, haka ake so 'ya'yan kuma ilimi ya gagare su, kasuwanci ya gagare su, su koma gadi da wankin motoci da barandar siyasa. Ba a ɗora gini akan abin da babu. Primary Education Board babu shi wallahi. A yanzu babu shi. Ga kasafin kuɗi nan na shekaru 6 da suka wuce, ba inda Primary Education Board ya fito. Shi kuma kasafin kuɗi ya ƙunshi kowace cibiya, ko ba a bata kokobo za a sa sunanta a cikin tsarin mulki kasafin kuɗi, ko ba a bata kokobo. Ita fa SUBEB, Primary Education Board ya tashi kwata-kwata tun lokacin Inuwa Imam yana shugaban Primary Education Board, shi da Haladu Ashir Ƙofa Sauri yana permanent member. Tun barinsu a lokacinsu, bayan an je wani taro waje da Najeriya, aka dawo aka ɗabbaka SUBEB, Primary Education Board ta koma SUBEB. Tun a lokacin nan ta tashi daga Primary Education Board ta koma SUBEB. Abin mamaki, ya za a samu account mai suna Primary Education Board a Katsina? Babu shi a cikin kasafin kuɗi, kuma ana zuba mai kuɗi, an zuba mai kuɗi fiye da biliyan 33, kuma an muku bayanin yadda aka zuba kuɗin nan. A wani shiri mai zuwa zan ɗauko muku duk wa'annan cibiyoyin da aka samu kuɗi, ku ga yadda aka riƙa kuma an sa kuɗin nan. Kuɗin special project biliyan 8, da su kansu kuɗin da aka maida masu SUBEB biliyan 12. Wallahi sai kun fashe da kuka in kun ga yadda aka yi watan da su. Kuma ita SUBEB ina take samun kuɗi? Gwamnatin tarayya UBEC tana ba da kaso, gwamnatin jiha ta ba da kaso, gwamnatocin ƙananan hukumi su ba da kaso, sai a sa a cikin akawun ɗin SUBEB. Ku je ku ga yadda ake watan da kuɗi a SUBEB. Na taɓa kawo muku labarin a rana ɗaya aka ba shi ta kwangila ta miliyan 500 a SUBEB. Ina da takardun gaba ɗaya, ina da bank statement wanda aka biya wa'annan kuɗaɗe. Ku diba tsakanin ran da aka ba da kwangilar da aka biya kuɗin, kai kasan ba aikin aka biya kuɗin, an biya kuɗaɗen ne biya na son zuciya. A zaga makarantun da aka baiwa shi ɗin a ga me aka yi. Kwanan nan ma sun ba da aiki, an ba shi Shitu aikin miliyan 200 a madadinsa da kuma madadin party members. Party members sun kai ƙarajin Masari cewa miliyan 10 kawai ya ɗauko ya ba su. Za ni ce ta tadda muje, sata ta saci sata. Sai ka diba, wai idan ka diba kuɗin da ake fitarwa na ilimi a jihar Katsina, musamman ƙarƙashin ƙananan hukumomi, musamman ƙarƙashin SUBEB, musamman ƙarƙashin Science and Technical Board, musamman ƙarƙashin Ministry for Education, idan ka tace kuɗaɗen da ake fitarwa da sunan ilimi, ka zo ka diba ka yadda halin da ilimi yake a cikin jihar Katsina, wallahi tallahi baka da wata abu illa ka la'anci wannan gwamnati. Abin da ya tabbata shine in dai haka za a ci gaba, amma riga dai an yi ɓanna gama ta gama, amma wallahi aibin wannan kashe ilimi ba za a gan shi ba sai nan gaba kaɗan, nan da shekara 10 in akwai Najeriya a lokacin nan, sai an nemi jihar Katsina ta kawo injiniya 10 ko likita 10 ko pharmacist 10 ko accountant 10 Ko malamin makaranta mai digiri 10 za a ba su aiki a gwamnatin tarayya, wallahi a rasa. Irin gine-ginen da muke nuna muku na makarantu ba sharri ba ne ba. Gine-ginen nan ba a sama suke ba, ƙananan hukumomi suke, garuruwa suke. Mun faɗi garuruwan nan, mun faɗi ƙananan hukumomin nan, mun faɗi unguwannin nan, mun faɗi suna makarantun nan, mun sa muku hotunan makarantun nan kun gani haka suke. Da yawansu kamar an yaƙi a cikinsu, ba kujeri, ba tebura, wasu ba rufi, ba windo, wasu ba fulo. Haka 'ya'yan talakawa ake so a irin wannan makarantun ne a fito da shugaban ƙasa da gwamna da sanata da ɗan majalisar tarayya da na jiha. Na ake so a fito da chairman na local government, na ake so a fito da kansila, na ake so a fito da professor, na ake so a fito da injiniya, likita, malamin makaranta, na ake so a fito da general na 'yan na soja da general da ɗan sanda, na ake so a fito da manyan-manyan mutane irin wa'annan makarantun. An kwashe dukiyar mutane, 'ya'yan manyan-manyan jami'an gwamnati waɗanda ba sa zuwa makarantun gwamnati sun je sun yi karatu mai inganci mai ƙwari, sai dai ba a nan take ba. Albarka a wajen Allah ne, sai Allah hana su yin albarka, ya hana ilimi su yin albarka. A farka wa'annan dai 'ya'yan talakawan da ba a so a farka su ne a sama, wa'annan kuma su ne a ƙasa, kuma bi iznillah abin da zai faru kenan insha Allah ta'ala. Wannan ƙasƙancin ya kai ƙarshe wallahi, wannan wulakancin ya kai ƙarshe da ake ma harka ta ilimi a jihar Katsina. Wallahi ina mamaki a farka har yau a ce wai an ba gwamnan jihar Katsina wai lambar yabo saboda hidima da yake ma sashi na ilimi, saboda inganta sashen ilimi. Wallahi an ji kunya. Ƙungiyar da ta ba Masari da gwamnatin Masari lambar yabo wai cewa sun inganta ilimi, wallahi ƙungiyar nan kun ji kunya. Masari da ka karɓi wannan lambar yabo, wallahi ka zalunci kanka don ka san baka cancanta a baka wannan lambar yabon ba. Wa'anda suka je wurin suna tumasanci, kun san wallahi kun cuci gwamna, ya kamata ku gaya mai gaskiya. An ɗauko manya-manyan mutane waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen ci gaban Ɗanja, an zo an haɗa su wuri ɗaya da gwamnatin ta kashe Ɗanja, ta kashe ƙaramar hukumar Ɗanja, ta ƙwace kuɗin hukumar Ɗanja ta maida hannun gwajo-gwajo, sai abin da aka maida ba aka ba ƙaramar hukumar Ɗanja, ta kashe makarantun Ɗanja, ta kashe asibitocin Ɗanja da ɗakunan shan magani. Wai wannan gwamnatin ce ake baiwa lambar yabo. Kunya ta kai kunya, rashin kunya ya kai rashin kunya wallahi, ƙasƙanci ya kai ƙasƙanci. Allah ka raba mu da tumasanci irin na siyasa. Ya Ubangiji Allah, masu mulkin jihar Katsina yanzu da masu sarrafa dukiyoyin mutanen jihar Katsina yanzu da waɗanda ke kwangiloli manya-manya da ƙanana-ƙanana a cikin sirri tsakankaninsu, da waɗanda ke kai komo tsakankaninsu, da waɗanda ke turmasanci na siyasa tsakankaninsu, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin nan ne, suna kwangilolin nan ne na sirri da kuma na bayyane, suna tumasancin nan ne, suna kai komo nan ne tsakankaninsu, in suna yi ne bisa ga adalci da amana da sanin ya kamata da ihsani, Allah ka fi kowa suna haka. In haka ya kasance, Allah ka taimake su a cikin mulkinsu, Allah ka ƙarfafa su, Allah ka yassare musu, Allah ka fallala musu, Allah ka agaza musu, Allah ka haskaka musu, Allah ka musu ɗauki, Allah ka taimake su, Allah ka kawar da kanka daga manya-manya da ƙanana-ƙananan kurakuransu. Amma ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin nan ne, suna kwangilolin nan ne, suna tumasancin nan ne na siyasa, suna wannan kai komo ne tsakankaninsu bisa ga cin amana da yaudara da ƙarya da ha'inci da sama da faɗi da yaudara da cuta, Allah ka fi kowa sanin haka. In haka ya kasance, Allah, mun kawo kuka game da su, ka share mana hawayenmu. Mun kawo ƙara game da su, ka saurare mu. Doron mulkin da suka hau, suna wannan ta'addanci da dukiyar mutane, suna tsorata bayanka, suna firgita su, suna ɗaure su. Ya Allah, mulkin nan na daga cikin ni'imominka ka ba da Allah. Ya Allah, wannan mulki da ke hannunsu, Allah ka ƙwace shi, ka anshe shi, ka fisge shi. Idan ka fisge, ka anshe, ka ƙwace, Allah ka mai da mulkin nan a hannun bayan ka wanda za su shimfiɗa adalci a doron ƙasa. Su kuma ya Allah, ka ɗaga su duniya gaba ɗaya ta gansu, ta san su, ta fahimce su, amma ka saukar da su a matsayin ƙasƙantattu, wulaƙantattu, muzantattu. Ya Allah, ka jarabe su da ibtila'i bayan ibtila'i, firgici bayan firgici, tsoro bayan tsoro, fargaba bayan fargaba, tashin hankali bayan tashin hankali, ƙasƙanci bayan ƙasƙanci, muzanci bayan muzanci, jin kunya bayan jin kunya, wahala bayan wahala, asara bayan asara. Ya Allah, ka aiko musu da ciwo na hauka, da ciwo na hawan jini, da ciwo na ciwon siga, da ciwo na kansa da leukemia. Ya Allah, ka aiko musu da ciwo na kuturta da makanta, ka bebantar da su, ka kurantar da su. Ya Allah, ka hana musu kwanciyar hankali, ka saba zukatansu, ka sanya mummunar gaba da ƙiyayya da zargin zuwa tsakaninsu, ka hana musu kwanciyar hankali ya Allah. Wa'anda suke sata dukiya bayan ka ya Allah, kuma suke saida ma junansu ƙaddarorin jiha ya Allah, saidawa ta wulakanci ta ta'annati ya Allah, duk saboda gudun kasi talauci, ƴaƴansu talauci. Allah, ka yi masu tsawon rayuwa, ka tsawaita rayuwarsu ya Allah, ka raya su a cikin kuncin talauci da yunwa da fata, ka raya su a cikin kuncin talauci da yunwa da fatara ya Allah. Ya Allah, ka tsawaita rayuwarsu, su ga talauci, su rayu a cikin talauci, su kaskanta a cikin talauci. Dukiyar da suka sata ko suke sata ko za su sata nan gaba, da kaddarorin da suka saida ma junansu ko suke saida ma ko za su saida ma junansu nan gaba, ya Allah, ka aiko wannan dukiya da asara, ka aiko mu dukiyar da gobara, dare da rana, safiya da maraice, domin girman zatin kai Allah, domin girman alkur'anin kai Allah, albarkacin matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai Allah. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran